Muke bagiya, haka zalika mahaifiyanki. Dama mai aka ce ba za ta yi magana ba ko? Ni nazarta saumu fa asharat ilai, sai ta nuna shi. Mu za ki raina ma hankali na goyon shi kike nuna, to me zai ce? Nan take ce qala inni Abdullahi. Kalmar farko da annabi ya fara faɗa kenan a goye, inni Abdullahi, ni ɗin nan bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, ya bani littafi. Wani littafi aka bashi? Injila. Wa ja'alani nabi'a, kuma Allah ya sanya ni in zamanto annabi mai kira zuwa ga bauta Allah. Wa barran bi walidati ko wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla laki alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Abin da ya faɗa dukkanin su abin da suke faɗa kenan, kira zuwa ga bautan Allah, kar a haɗa Allah da wani wajen bauta. Shine ta Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa makhtalafa alladhina utul kitaba. Utul kitaba waɗanda aka ba littafi, masu injila wanda aka ba su at-taura, wa makhtalafa alladhina utul kitaba, ba su saba ba fa illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagayan bainahum, sai da ya zamanto cewan ilimi ya zo musu. Wani irin ilimi a cikin littafin su? Zuwan Annabi Muhammad, sifofin Annabi Muhammad, duk sun san da wannan. Da ya zo musu sai suka ƙi, bagayan bainahum, saboda ƙi da suke yi na hasada, ba a cikin su yake ba. Adallahu alladhina amanu limaktalafu fi min haqqi bi idni, ko sai Allah ta shine wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum ilmun baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya kafirce mu ayoyin Allah, sun riga sun sani ayoyin da aka faɗa a cikin littafansu, sifofinsa, ga kalan shi, ga kamannin shi. To ko da ya zo, wane ne ya fara gane cewan shi ga shi matsayin shi? Ba kawun Sayyida Khadija ba, Waraqatu bin Nawfal ne. Yace kuma da zai yi tsawon lokaci da zai yi imani da shi. Saboda mene? Saboda ai shi ai malami ne, mai bauta ne, sun san sifofin shi. Kuma ma ɗin su waɗancan da aka gaya mana a wancan ayan, ai sai da suka yi tawassuli da shi yayi akan cewa in ya zo za mu yaƙi, za mu zai mu haɗu da shi, mu kaza mu kaza da ku. Amma da ya zo, balan ma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Abin da suka sani na sifofin shi da zuwan shi da ya zo ɗin, ya kafaru bi, ya suka kafirce mai. To shi ma nan duk wanda ya ƙi ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, ya kafirce mu ayoyin Allah ɗin nan, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai gaggawa ne wajen hisabi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al balagh wallahu basirun bil ibad. Allah madaukakin sarki ya gaya mana fa in hajjuka, idan suka zo jayayya da kai, su kawo hujja, hajjuka, su kawo hujja, kai ma ka kawo hujja, mun gane jayayya da kai. Faqul aslamtu wajhiya lillahi, sai ka gaya musu ni na miƙa kaina ga Allah. Sai aka keɓance fuska, wajihiya, na miƙa fuska na, saboda a muhalli na jikin ɗan adam babu inda ya fi daraja kamar fuska. Shi ya sa ma saboda bawa ya zamanto shi ba kowan kowa ba ne, Inda ya fi daraja a jikin nan naka, nan zaka ƙofa shi a ƙasa da kake takawa. Mun gane? Domin mene? Kaskantar da kai gawa Rabbul Izzati. To shine wajihiya, ko kuma ana nufin abu ne wanda za a ambaci wani sashi amma yuradu bihi umum, ko zikirul khas ne wa yuradu bihi umum, a ambaci wani sashi ana nufin duka. To kowanne ma dai shine na sai ka gaya musu, faqul aslamtu wajhiya lillahi, kace ni na miƙa fuska na duka zuwa ga wane? Mafuskanta ta zuwa ga wa? Allah maɗaukacin sarki. Wa man ittaba'ani, haka wanda suka bi ni.